Gabatar muku da.
To sai addu'a ta ƙarshe, addu'ar da ake yi in za a yi alaƙa ta aure, saduwa. Bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Bismillahi, da sunan Allah, ya Allah ka nisantar da mu daga shaidan da abin da ka azurta mu da shi. Wannan hadisi Abdullahi bin Abbas ne. Hikimar a nan gurin shine shaidan yana tarayya da dan adam a cikin dukiya, kuma shaidan yana tarayya da dan adam a cikin abinci, kuma shaidan yana tarayya da dan adam a cikin 'ya'yansa. To shi yasa ake so kullum in za a yi alaka ta aure sai a addu'a ka amanta, saboda shaidan yana iya shiga ciki. A wata riwayar manzon Allah yake cewa duk wanda ya wannan addu'a Allah ya azurta shi da samun ɗa ko ɗiya, to Allah zai sa ɗan ko ɗiyan ya fi ƙarfin shaidan ɗin. So yana da kyau, wannan sunna ce ta annabi, in dai za alaka ta aure a rinka wannan bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Allah ka nisantar da mu daga shaidan, kuma duk abin da ka azurta mu ka raba mu da shaidan akai. Kaga kuma addu'a ne mai faɗi, ma razaqtana kace, abin da ka azurta mu ko me kenan.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.